Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 35. Ita dai Zara dama jira take Naina ta fita, ta fara baje kolin tambayoyinta ga Nasirin, wacce duk cikin 'yan uwan nata ta fi jin nutsuwa tare da ita. "Yawwa Nasirin, what about that Yaya Sadauki wanda kika ce za ki yi gisting na about him? Ai dama na san ba za ki manta ba." Nasirin ta bata amsa tana ɗaura hannayenta kan na Zara. "Kaɗe kunnuwanki ki ji labarin Sadaukin Abacha." Hararar wasa Zara ta yi mata, sai ni see you girl. Har wani kaɗe kunne zan? Kin ga, mu je don yau ina ga anan za ki kwana, 'cause I have so many questions for you. Dan ma dai na san the story will be so boring to you, amma let me start. Murmushi Zara ta yi, tana mai gyara zamanta kafin ta ce, "All ears." To, Zara, kamar yadda kika ji na ce Yaya Sadauki, haka muke kiransa, amma Aliyu shine ainihin sunansa. Ya samu wannan take ne daga yarintarsa daga wurin Alhaji Baba, kamar yadda Hajjati ta taɓa bamu labari. Yaya Sadauki mutum ne irin masu tsatsauran ra'ayin nan da suke rayuwa irin na kaɗaici, kuma ba su buƙatar wani ya kutsa cikin rayuwarsu, wanda hakan kuma na da nasaba da damuwoyi da suka masa yawa. Yaya Sadauki miskili ne ajin farko, don zan iya ce miki a rana za ki iya ƙirga words ɗin shi. Idan har kin ji maganarsa, to shi da Yaya Khalil ne, ko kuma Hajjati da Alhaji Baba. Shi ma kaso 90 na maganar a hannunsu yake. Ta dakata tare da jan wani dogon numfashi, alamar tana buƙatar faɗar wata gaɓar da ke da muhimmanci. Zara, duk cikin estate ɗin nan, kai duk faɗinsa, babu wani mahaluki da ke da ƙwarjini irin nasa. Babba da yaro kowa shakkarsa yake. Ba wannan ba ma, kin san irin tarin dukiyar da ya mallaka tasa kuwa? Wallahi Zara, zan iya ce miki duk estate ɗin nan babu wanda ya kai shi tarin dukiya. Shi yasa most 'yan matan family suka makale masa. Touch shi bai ma san suna yi ba, don ana yawan samun faɗace-faɗace cikin gidan nan. Ke dai Zara, za ki ga abubuwa iri-iri, ki yi taka tsantsan wajen mu'amala da kowa, domin akwai abubuwan da ba sai na miki bayani ba, lokaci kaɗai zai nuna miki su. Goron ajiyar zuciya Zara ta saki lokaci guda kuma maganganun Nasirin na yawo cikin ranta, and she needs time to think more about them. Shirunta ya sa Nasirin murmusawa tana faɗin, "What's wrong, Zara?" Numfashi Zara ta ja tare da fesar da wata zazzafar iska kafin ta ce, "Nasirin, amma ban taɓa kallonsa cikin gidan nan ba." Cike da kulawa Nasirin ɗin ta ce, "Zara, in na miki bayani ma ba lallai ki gane ba. Yanzu haka maganar da nake miki baya ƙasar, shi da Yaya Khalil. Duk da cewa dama can ba ma'abocin zama ba ne, amma wannan tafiyar ta sha bamban da wacce yake yi." Cike da ƙaguwa Zara ta ce, "Gist me please. Haka kawai nake jin kamar shi ɗin wani sashe na jikina ne, duk da cewa hakan take, amma ina jin matuƙar tausayinsa, Nasirin." Zara, ni ma ina fatan kamar zuwanki zai sauya abubuwa da dama da suka shige ma ahalinmu duhu. Jiki sanye Zara ta ce, "Wallahi tun yanzu na ji ina son kasancewa hakan, kuma na saka raina in har na samu damar hakan zan yi yadda ya dace don kawo sauƙi ga raɗaɗin da ‘yan uwana suke ciki. Yanzu ki faɗa min please, me ya faru?" Dogon numfashi Nasirin ta ja kafin ta ce, "Dab da zuwanki ne abun ya faru a babban gida wanda ya ɗaure kusan kwanyar kowa. A yadda na faɗa miki, Yaya Sadauki mutum ne da sha'anin mata baya gabansa. Ba zan ce gashi yadda abun ya faru ba, amma dai na ji zancen wai an kama shi ne da shirin raping Anti Mabaruka dai ta gidanmu. Idan aka miki bayanin yadda abun ya kasance, za ki san cewa shiri ne. Don kuwa bayan tafiyarsa ne saboda ɓacin rai, su Hajjati suka farga da hakan. An tsara da gayya, na farko don a raba tsakaninsa da Hajiya Babba, na biyu kuma akwai wani ɓoyayyen al'amarin da nake kyautata zaton faruwarsa babu jimawa. Zara, da a ce ina da yadda zan yi, ba shakka, da tuni na yi don gano gaskiya. Yaya Sadauki don't deserve to be treated that way. Duk irin yadda nake faɗa miki tsaurinsa, amma fagen kyautatawa da mutunta na gaba babu ya shi, Zara. Kin ga babu jituwa tsakanin Hajiya Babba da Mumma, amma Yaya Sadauki baya duba hakan.
Duk gidan nan babu wadda yake mutuntawa sama da ita cikin iyaye mata da ke cikin ahalin nan. Idan tafiya ya zai dawo, tsaraba baya bambanta wani da wani. Kuka ne ya ci ƙarfinta, cike da tausayawa Zara ta fara lallashinta, wanda ita ma ƙarfin zuciya ne kawai. Bayan Nasirin ta dakatar da kukanta, shiru ne ya wanzu na wani lokaci, kafin Nasirin ta yi ma Zara sallama. Ko da Nasirin ta wuce sashinsu, Zara tunani ne birjik cikin ranta na son samo maslaha ga wannan ahali. Ganin bacci ya ƙi ɗaukar ta, ya sa ta shiga toilet ta ɗauro alwala, nafila raka'a huɗu ta jera, sannan ta ƙara da wutiri. Daga nan ta roƙi Ubangiji kan ya kawo mata hasken da zai kasance jagora gare ta wajen saisaita komai cikin sauƙi. Daga nan kuma ta fara rera Alƙur'ani. Tana cikin yi ne bacci ya ɗauke ta kan sallayar. Misalin ƙarfe 2:30 na dare ta farka a firgice, jikinta na ɓare. Da ƙyar ta samu zarar furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ba komai ta yi mafarki ba, sai ɗaya daga cikin matan da ta tarar a falon su Naina, kamar yadda ƙwaƙwalwarta ta hasaso mata. Tana binta da matsiyacin gudu, hannunta kuma riƙe da wata sharɓeɓiyar wuƙa wacce ke fidda tartsatsin wuta. Ba ta kai ga cin mata ba, sai ga wani haske mai ƙarfin gaske ya bayyana. Tuni Zara ta samu nasarar shigewa cikin hasken, wanda ya yi daidai da isowar matar wajen. Sai dai ta tsaya tana haki a gaban hasken, alamar ba za ta iya tunkararsa ba. Daga haka Zara ta farka, nan ta ɗauro alwala ta ƙara jera wasu raka'o'i huɗun, sannan ta faɗa wa Ubangiji damuwarta cikin sujjadarta. Daga nan ta ƙara karanta Alƙur'ani har alfijir ya keto. London. Tabbas ya Sadauki ya jima bai samu irin baccin da yake yi ba yau. Hasali ma zai iya cewa tun da ya zo London bai taɓa yin baccin ba ma, saboda tsantsar damuwar da ta cika kogin zuciyarsa. Ba shi da wani aiki sai tunani, idan daren ma yayi babu abun yi sai tunani, sai kuma in ya gaji ya ɗaura da ƙiyamun laili. Tun da ya riƙe wannan tsayuwa ta dare kuwa, babu makawa Ubangiji zai tsaya masa, zai kuma kare shi daga sharrin maƙiya, sannan zai tabbatar da samar masa da hanyoyin ci gaba a rayuwa, duk da wasu ba su son hakan. Da misalin ƙarfe 4:20 na dare ya farka ɗauke da addu'ar bacci a bakinsa. Bai miƙe ba, yana kwance har bayan wasu daƙiƙu. Ba komai yake yi ba, sai ƙoƙarin tuna mafarkin da ya yi da kuma mamakin ta ya aka yi barci ya ɗauke shi bayan tun ba yau ba ya guje masa. Lumshe idanuwansa ya yi, a lokacin kuma komai ya fara dawo masa. Ajiyar zuciya ya sauke, wondering who is that light? Wani haske ne ya tunƙaro shi, kuma wace murya ce take wannan amo da ya ji? Ya Allah! Ya furta tare da sakin wani gauron numfashi, sannan ya miƙe tare da shiga toilet ba tare da ya tashi ya Khalil da ya taya shi kwana ba. Sai da ya gabatar da raka'atanil fajri, sannan ya zauna kan praying mat ɗin yana ambaton Ubangiji. Ganin kamar lokacin sallah yayi yasa ya gabatar da tasa, sannan ya karanta azkar ɗinsa kafin ya tashi Yaya Khalil, wanda da ƙyar ya tashi. Kayansa ya fara haɗawa cikin trolley, don ji yake kamar garin ba zai gama wayewa ba. Ya ƙosa ya koma gidan da ya yi wa rani. Allah Allah yake ya koma domin fara sabon shirinsa. Tabbas shi ne ƙarfin gwiwar kansa da ma ahalinsa, sannan kuma ƙarfin gwiwar partner ɗinsa da ya gani tana taimaka masa cikin mafarki. Har Yaya Khalil ya yi sallarsa, bai daina mamakin wannan sauyin na bazata da aka samu ba. Sauyin da ya matuƙar bashi mamaki tare da alerting nasa cewa something fishy is happening right now. Cike da mamakin da ya kasa dannewa, ya ce, "Man, what a sudden change. Allah dai ya sa wannan annashuwar da na gani tattare da kai ta dawwama da kai." Sai kuma ya shiru. Yaya Sadauki bai tanka masa ba, sai ma ci gaba da haɗa kayansa da yake yi. Wai duk zumuɗin na meye? Mu da za mu bi flight ɗin 10 shine tun yanzu kake haɗa kaya? I am eager to be home, 'cause finally my strength is home. A zabure Yaya Khalil ke dubansa, yana son ƙara tabbatarwa kansa cewa shi ɗin ne ya yi maganar ko kuma dai wani daban. Bai tsinke da mamaki ba, ya ji ya ƙara faɗin, "With my strength, in Allah's name za mu gano komai and do day." Sai kuma ya dakata. I swear by Almighty God, duk wanda muka gano responsible for that, wallahi ba zai sha ba. Ya ida sa in a bitter voice. Kai Yaya Khalil ya jijjiga yana ƙara jaddada ikon Allah tare da fatan alkhairi ma abokinsa, amininsa kuma ɗan uwansa. Man, za mu faɗa wa Alhaji Baba batun dawowarmu ne ko kuwa? Cike da isa da takama ya ce, "Don't worry Dude, I will handle that." To, masha Allah, Jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.